Wani yaro ya taɓa kirana, matashi ne, ya ji wata lakca da na yi makamanciyar wannan, sai ya kira ya ce, "Malam, abin da fa kake faɗa gaskiya ne." Na ce, "A'a, ai haka yake, ai ba kage ba ne, ai haka, ai duk mai hankali yana ganewa, dolo ko gaja shine bai fahimci wani abubuwan ba." Ya ce, "To ni malam, ni shaida ne, akwai ƙungiyar da nake cikinta, ba na aikin komai, ba abin da muke, amma duk watan duniya ina karɓan kuɗi, neran Najeriya ta fi 200,000. Ana ta tambaya anguwata me aikin da nake yi, ina kwanciya ta kawai wata suke turo mu. Amma ka san me suke mana? Sai su gayyace mu taro wancan jihar, sai a gayyace mu taro wancan jihar, sai a gayyace mu taro wancan jihar, sai a kama mana hotel. Kuɗin da za a kashe maka a hotel ɗin ya fi miliyan 1 na Najeriya. Sannan kana zaune a cikin taron, kafin ka tashi sai ka ga alert na kuɗi an tura maka 500,000 ta Najeriya, ko miliyan 1 ko miliyan 2. A ce wannan kawai honorarium ne, wani kuɗi ne na girmamawa, na mutuntawa kawai." Ya ce wata rana sai aka ce abin da za a yi yau a wannan taron, za a yi bayani ga mace idan tana so ‘yar uwarta mace ta jiyar da ita daɗi ko ba ta yi aure ba, to ‘yar uwarta mace za ta iya biya mata buƙatarta. Wannan shine an ɗauko ƙwararru wanda suka iya. Aka ɗauko wani ya zana farjin mace. Wannan yaron yake gaya mu, ya ce ni a gabana aka yi allo, ya zana farjin mace, ya nuna cewa mace ‘yar uwarta in tana so ta sa ta sha'awa, ta taɓa wuri kaza, ta shafa wuri kaza, ga da yadda za ta shafa shi, ga yadda za ta taɓa shi, ga yadda za ta yi kaza, ta yi kaza. Duk wurin sai da aka sa masa suna. Sai aka ce to a dawo ƙirjin mace, ina ne in an taɓa za a tayar mata da sha'awa, kuma yaya ake taɓa shi? Shi ma aka zana, aka yi bayani, aka yi ihu, aka yi tafi. Aka ce to a dawo gadon bayan mace, ina wannan? Wato kun san manufar? Mace ta ce ba za ta yi aure ba, za ta auri 'yar uwarta mace. To shine kake jin suna kawowa, suna yaɗawa, wai sai an yi auren jinsi a cikinmu, mace ta auri 'yar uwarta mace, saboda an koya mata hanyar da za ta iya biya wa 'yar uwarta mace buƙata ko namiji bai kwanta da ita ba. Sannan kuma daman ba kun haihu kun yi yawa ba, to in dai mace za ta auri mace ta biya mata buƙata, ai kaga ba za su haihu ba. Haka shi ma namiji akwai inda zai iya tada sha'awar ɗan uwansa namiji. Da haka idan namiji ya auri ɗan uwansa namiji, kaga ba maganar tara 'ya'ya. To daman suna so kun yi yawa, ana so a rage ku. An kawo corona, kun ƙi ku mutu. An kawo kaza, kun ƙi ku mutu. An ƙi gyara muku hanyoyi, kun ta haɗari a mota, kun ƙi ku mutu. An kashe asibitocin ku, matan ku na ta mutuwa idan za su haihu, kun ƙi ku kada mutuwa. Hanyoyi 100,000 miliyan da za ku mutu, kun ƙi ku mutu. Ku baƙaƙe ba ku da aiki sai haihuwa, sai tara 'ya'ya. Da ka bari a kawo muku hanyar da za a rage ku. Kar ka rage, kar ka ƙara. Wannan tallan auren jinsi da Turawa suke kawo mana a ƙasashenmu na Afirka, daga cikin manya-manyan manufofi akwai yaƙar addinin Musulunci, a hana yin aure, a halatta zina. Su suka kawo mana condom, kwaroron roba da za ka yi amfani da shi ka sadu da mace ba za ta ɗau ciki ba. Ba abin da ake gudu, abin kunya, in mace ta yi zina za ta ɗau ciki ba. To an baka abin da ba za ta ɗau ciki ba, an baka ƙwayar da in mace ta sha, in namiji 1000 zai sadu da ita ba za ta ɗauki ciki ba. An ce miki zina. Da haka idan kuka yadda da auren jinsi, mace ta auri 'yar uwarta mace, to shikenan al'umma Annabi ta daina yaɗuwa. Ba sai han kun haihu ne ma za ku zo ku ce Allahu akbar, ku kai yayan ku ziyar da Qur'ani ba. Idan namiji ya auri dan uwansa namiji, shikenan ba yanda za a yi namiji ya sadu da dan uwansa namiji ya haihu. Ba ruwanka da kama gida da kashe kuɗi, ba ruwanka da cefane, ya tafi kasuwarsa ka tafi, kawai haɗuwa za ku yi, in ka gama ka ɗan bashi abin da za ka bashi. Ita ma ba sai ta je gidan miji ba, ba sai ta yi kaza ba. Suna nan shedanun mata a kafafen yada labarai suna dasawa mata aƙida cewa ba sai kun yi aure ba. Shi yasa yanzu din a cikin gidajenmu da garurukanmu suka dasa mana aƙidar neman mata, mata su nemi ƴan uwansu mata. Maɗugo, ka ga mace tana neman ƴar uwarta mace, wani lokacin ta biya ta kuɗi, wani lokacin ta bata kyautar kaya.
Wani lokacin a mata hanyar aiki, wani lokacin, wani lokacin. Wata ta ce wa 'yar uwarta, "Aikin banza, kina wahal da kanki, miji yana wulaƙanta ki, namiji dan iska, namiji mara kirki, namiji kaza. To ba sai kin ga dama kin yi auren ba? Me za a yi da aure in ban da wahala a cikinsa?" To za ta rinka zuwa tana kwanciya da 'yar uwarta mace, tana biya mata buƙatar da namiji zai biya mata. Har azzakari na namiji an yi na roba da na wutar lantarki da wanda ake amfani da shi da hannu. An yi al'auran mace a ƙasar nan. Duk sharrin Turawa ne wannan, amma ba mu farga ba. To suna da hanyoyi da dama na halakar da matasanmu. Dole sai mun yi karatu, mun farka, mun gane. Kar mu yadda a raba mu da addininmu. Har tarurruka da ake yi na ƙungiyoyi na ɗalibai, wallahi suna da wakilai. Student union suna dasa wakilai a ciki, kuma za a biya musu buƙatar su ba tare da an sani ba, da na maza da na mata. Duk inda kaga kaɗe-kaɗe, gidan kiɗa da gidan rawa, ko wani mawaƙi ko wani makaɗi da yake da followers, yana da mabiya, in dai zai zo ya yi taro a gari, to akwai wata manufa da zai biya musu buƙatar su. Alal aƙalli an lalata tunanin matasanmu, an hana su ilimi, an hana su karatu, an mai da su jin kiɗa da waƙa kawai da rawa. Intanet wannan kam gidan halaka kenan. YouTube, duk waɗannan tube tube ɗin da Instagram, gram gram ɗin nan, akwai abubuwan da ake yi na lalata tunanin yara matasa. Alal aƙalli ko ba komai an ɗauke tunanin yaro gaba ɗaya, rayuwarsa tana kan waya.